Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu tattauna akan wata ɗaukaka da take famar rinjayar wani fitaccen mawaƙi, ko kuma mu ce fitaccen shahararren mawaƙi mai kankan dai. Ba kowane mawaƙi ba ne sai wannan fitaccen mawaƙi mai suna Nura M Inuwa. Nura M Inuwa shahararsa tana nema ta kai shi ta baro shi. Ma'ana tana nema ta kai shi inda zai halaka. Mutane da yawa suna matuƙar mamakin shaharar wannan fitaccen mawaƙi wato Nura M Inuwa, wanda shahararsa ta ɗaukaka ne a kusan lokaci ɗaya. Wasu kuma sukan ce tabbas ba ɗaukaka i samu a lokaci ɗaya ba, ya sha matuƙar wahala yana yin waƙa. Wanda har wasu ma suke cewa ai ya daɗe yana yin waƙa, tun 2000 yake ta yin waƙa amma bai samu ɗaukaka ba, sai a 2014 ya samu ɗaukaka. Mutane kuma da yawa wasu sukan ce tabbas ya samu ɗaukaka ne a dalilin wasu waƙoƙi da i masu ɗimbin yawa kuma masu ɗimbin daraja da daɗi. Hakan ne yasa ya samu ɗaukaka daban-daban, kuma hakan ne yasa duk inda ya kuma duk inda ya leƙa akan so a ji waƙoƙinsa kuma akan so a saurare shi. Hakan ne yasa mutane da yawa suke ta maganganu daban-daban a kansa. Wasu sukan ce yana da matuƙar girman kai, wasu kuma sukan ce ba shi da girman kai. Sai dai mafi yawancin mutane da yawa sukan ce wannan fitaccen mawaƙi wato Nura M Inuwa ba shi da girman kai. Wasu kuma sukan ce yana da girman kai, amma mafi rinjayen kamar yadda muka faɗa ba shi da girman kai, wanda mutane da yawa wanda suke cewa idan har ka tsaya kai tunani akan al'amuran rayuwarsa da kuma al'amuran yaran da iraina, a nan zaka gane cewa ba shi da girman kai. Bugu da ƙari da muka yi tattaki kuma muka ƙara tsananta bincike kan abubuwan da suke faruwa a tsakanin wani fitaccen mawaƙi wato Nura M Inuwa da kuma yaransa, a nan muka gano cewa tabbas duk cikin ƙasar Hausa kuma ɓangaren mawaƙan cikin Kannywood, musamman ma ɓangaren soyayya, tabbas babu mawaƙin da ya kai shi yawan yara a faɗin duniya. Tabbas wannan mawaƙi ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa ya yaye yara da yawa kuma ya ba su kulawar da ya kamata. Kuma mutane da yawa tabbas sun shaida hakan, domin tabbas a yanzu in ka tsaya ka duba zaka ga cewa duk wani yaro da ya ɗauko tashe yake tashe a yanzu, zaka ga cewa in ka tsaya ka bincika kuma kai dogon tunani a nan zaka gane cewa ba kowa ba ne sai yaron Nura M Inuwa. Nura M Inuwa tabbas ya taka muhimmiyar rawa domin ya yi muhimmin ƙoƙari wajen ganin cewa ya baiwa yaransa fitacciyar tarbiyya da ba sa taɓa yadda su wulaƙanta na sama da su. Tabbas Nura M Inuwa ya taka muhimmiyar rawa wajen yaye yara daban-daban, wanda a iya kusan lokaci ɗaya tabbas Nura M Inuwa ya yaye yara daban-daban, wanda kuma su kansu sun ɗaukaka, wanda sai dai kaɗan daga ciki sai bayan sun fara samun ɗaukaka suka ɗora kansu da kansu girman kai. Hakan ne yasa kuma Allah ya nuna musu ishara tun a doron duniya. Bayan samun ɗaukakar su a daidai lokacin kuma bayan sun yi ƙoƙari sun raina wa Nura M Inuwa hankali ko kuma mu ce sun guje shi, hakan ne yasa su kansu ɗaukakar tasu ta bi ta dishashe. Sai dai tabbas a yanzu duk wanda yake jikin Nura M Inuwa bai sai ya ce baya samun abin da yake so a gare shi ba, kuma bai sai ya ce tabbas yana ma baƙin ciki da kushe ko hasada ba, domin Nura M Inuwa ya yaye yara daban-daban kuma yana ba su kulawa daban-daban. Sai dai tabbas ta wata babban majiya da muka hango muka gano cewa tabbas Nura M Inuwa mutum ne mai tsantseni, ma'ana mutum ne mai maƙe hannunsa. Nura M Inuwa yana da matuƙar kuɗi, wanda a yanzu da aka yi tunani aka tsaya aka yi ƙiyasi aka gano cewa tabbas Nura M Inuwa shine na huɗu a cikin manya-manyan jaruman Kannywood da kuma mawaƙan Kannywood na faɗin ƙasar Hausa. Nura M Inuwa ya tara maƙudan kuɗaɗe ba komai ba sai don ɓangaren cewa ya samu waƙoƙi da kuma wasu ɗaukaka da ya samu a faɗin duniya. Nura M Inuwa ɗaukakarsa ta same shi ne ba don komai ba sai don haƙurinsa da juriyarsa. Haka ne yasa ya tara maƙudan kuɗaɗe, wanda ya tara kuɗaɗensa ne ɓangaren waƙoƙin soyayya da kuma ɓangaren waƙoƙin aure, wanda mutane da yawa daban-daban daga garuruwa daban-daban suke ta cewa tabbas ya samu kuɗaɗensa ne a ɓangaren waƙoƙin aure, wanda har shi da kansa yake magana cewa idan fitsari banza ne kaza ta yi. Sai dai tabbas Nura M Inuwa ya samu ɗaukakar da duk garin da ya je za ku ga cewa ana bin sa, ana ta cincirundu kuma ana ta kallon sa duk inda i da kuma duk inda i leƙa. Hakan ne yasa Nura M Inuwa yake da matuƙar masoya a ko'ina da garuruwa daban-daban. Tabbas Nura M Inuwa mutum ne shahararre wanda kuma ya samu ɗaukaka a garuruwa daban-daban, wanda kuma duk inda i magana akan saurare shi. Shi dai tabbas a dukkan alamu akwai abubuwan da suke nema su faru da Nura M Inuwa. Wanda a yanzu da muka gano cewa tabbas Nura M Inuwa ya fara samun sababbin maƙiya, wanda har mutanen da suke magana cewa tabbas Nura M Inuwa ɗaukakarsa ba komai ba ce sai halaka a duniya.
Domin wasu sukan ce tabbas Nura M Inuwa ya yaye yara, kuma yaran suna nema su fi samun ɗaukaka da fasaha, kuma suna nema su fi samun kuɗi a faɗin duniya. Sai dai tabbas wasu sukan ce tabbas ba wai za su fi samun kuɗi ba, kuma ba su isa su fi samun ɗaukaka da suna a faɗin duniya ba, domin ai ya riga ya ajiye rekod ɗin da su ba su isa su ajiye ba. Kuma ai ya riga ya yi mai wuya tunda shi ne ya ba su gurin kwana, ya ba su ci, ya ba su sha, ya ba su sutura, kuma ya mutunta su a ko'ina, kuma ake kallon su da mutunci a ko'ina. Sai kansa da muka tattauna daga bakin babban yaron sa, shi kansa bakin babban yaron sa ya maganganu masu ɗimbin yawa, yake cewa tabbas Nura M Inuwa mutum ne na.